الصلحاء ببركة التجاني يا مذهب الكروب والهم والعيران.
القبيحة ولم يعقب بالجريرة ولم يهتك الستر، ويا عظيم العفو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، ويا سامع كل نجوى، ويا منتهى كل شكوى، ويا كريم الصفي، ويا عظيم المن، ويا مقيل الأخراج، ويا مبتدعا بالنعم قبل استحقاقها يا رب.
Ba ko kuma a wani waje Allah yake? Tun ba arshi, ba kursiyu, ba ƙaƙa, ba yaya, ba ya aka yi Allah yake, jalla jalaluhu. Kuma yanzu yana nan a yanda yake, shi bai karuwa kuma bai raguwa. Ita kuma halitta kaso uku ce. Maulana Mai Wuddadi yana faɗa ko halitta kaso biyu ce, akwai mai daɗuwa, akwai mai ƙaruwa. To shi Allah shi ba mai ƙaruwa ba ne kuma ba mai raguwa ba ne. Duk halitta ita kuma tana ƙaruwa, tana raguwa. Da a farko ana ce ma ɗan jini mu kenan. To nan gaba kuma sai ka ji ana dattijo, sai da jingino da garu. Me yasa? Lokacin tafiya ya fara tafiya. Shi kuma Ubangiji ba haka yake ba, ba ƙaruwar ba raguwar. Shi kuma masoyinmu Mahabubul Azam kullum da ɗuwa yake, ninkuwa yake, ƙaruwa yake, yawa yake, daɗa yaɗuwa yake. Wa inna laka la'ajaran ghayra. Kullum ƙiftawar ido da buɗewa ƙara ɗaukaka annabi yake. Ko ba komai ya ishe ka salatin da ake masa. Da tafiya ta tafiya ka ce a to in za ku yi kakku kusan, in dai kuna maye kun sha giya, to kakku kusanci sallah, akwai matsala, a bari. A hankali hankali ana raba su da ita, ƙarshe sai aka ce to amma haramta ta kawai. To shi Tijjani wannan sirrin na kakansa, yanda Allah yi masa shi kuma sai yi masa, sai ba shi istighfari, ya ba shi salati. Da tafiya ta yi nisa sai ƙara masa da hijira, sai da ta kai shekara 1200, yana shekara 50 a duniya, sai kuma manzo Allah ya cika masa da la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya cika masa da wannan kalmar shahada, shine kuma aka ba shi wannan qurbaniyatul uzma, shine ya hau wannan mukamin nasa ya rufe yana shekara 50 a duniya. Duk abin da za a bayar na baye-baye da kusanci aka bashi. Da tafiya ta yi nisa shine ka jurumanoni. Duk abin da muke mu dawo Qur'ani, ba abin da Qur'ani bai yi ba. Zancen mutum ya ce annabi ya yi ɗariƙa, to jahilci ne. Ai shi ne ɗariƙar, ai shi ake wa hidimar. Amma abin da ake a ɗariƙa ya yi ko bai ba? In mutum ya ce ma annabi ya yi ɗariƙa, ka ce ya yi izala.
Kenan ta lafiya. Allah ƙara kusanci.
Shi kenan kawai. Bai ɗari wace ɗariƙa zai shi ake wa ɗariƙar. Kullum ƙarshen salatin mu za mu ce salatan tu'arrifuna biha iyahu, shi muke nema mu sani. Shi ma da ya gan shi Fatawul Akbar ya ce baka san ni ba, ƙara neman Allah ya sanar da kai ni. Aka yi shi tijana ko duk da yi salatin ƙarshe sai ce salatan tu'arrifuna biha iyahu. Isha ni ma shi ban san komai ba, yanzu aka fara yi. Shi yasa shugaba da ya masa wannan tajalli ya bashi wannan sirrin istighfari. Da farko abin da muke ta'awizi, duk abin da za mu zaka san cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ne ya ce idan za ku karanta alqur'ani ku nemi tsari daga shaitani, fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Mun yi laifi? Bayan istighfari sai me? Sai Fatiha muke karanta ko basmala. Hadisin Fatiha wannan tun daga hadisi kudusi mai rantsuwan nan tun daga zati yana nan sananne ne wajen mutane, sananne ne wajen mutane. Sai da aka yi wannan duk a salsala ko wata ran bana manta a zaman koki shi sai da ya kama na salsalar kusan mutum 60 ko 30, ya ji daga wani, daga wani, wane ya faɗa ya rantsuwa, wanda aka ce duk ma tunanin da kai a sallah, in dai ka sadar da mimun da lamun na basmala da Fatiha, sallah ka ta karɓu. To Fatiha ita muke karantawa. Ita kuwa Fatiha, ka je ka duba hadisin Ubayu dan Ka'ab, hamilul Qur'an, gangaren alarama a da'irar sahabbai wajen Alqur'ani, ya suka yi da shugaba a masallaci? Suna tare da shi. Ice yanzu bana sanar da kai wata kalma ba, bana sanar da kai wata sura ba, wacce kafin mu fita daga masallacin nan Wacce Allah bai saukar da ita a Taura ba, bai saukar da ita a Injila ba, bai saukar da ita a Zabura ba, bai saukar da ita a Qur'ani ba, irin misalin ta babu ita a Qur'ani ma, ita kaɗai ce. Yace nace na'am ya Rasulullahi. Ubay bin Ka'ab ya ce sai annabi ya riƙe masa hannu, ya ce hannunsa ma yana cikin hannunsa. Yace suna tafi, suna tafi, sai ga an kusan fita daga masallaci, shugaba bai sanar da shi ba. Yace sai na fara sassarfa dan kada fice ba gayan ba. Annabi yana jana ana dan kamar da daƙire hakan nan. Yace sai da aka je bakin ƙofa, kaga nan annabi na so ya ga kwaɗayin sa wajen neman ilimi. Sai ce masa, ya Rasulullahi, ka ce zaka sanar da ni, kuma na ji shiru. Shi me kake karantawa a sallah?
Allahu akbar.
Sai ce bismillahir rahmanir rahim, Fatiha. Sai karanta Fatiha, sai ce ita ce. Baka ji abin da Allah ya ce wa qala Allah ta'ala wa qad atainaka sab'an min al-masani. Wannan Fatihar duk bala'i maganin sa ce ita. Ba da ita ce lokacin da wani sarki bai da lafiya ba, a hadisi murmushi shi ya kama mana, sahabbai suka karanta Fatiha aka samu waraka. Fatiha da kake gani ana karanta ba kawai shakulatin abu ne ba, wani abu ne mai tsada, maganin talauci ce wallahi.
Wallahi.
Sai dai baka santa ba. Fatiha baka ga harafi bakwai in aya bakwai bace, kowanne kwana da sirrin da take ɗauke da shi. Alhamdulillah rabbil alamin, ita ce take ɗauke da ranar Lahadi. Ko haka dai suka daban har sai ka je wani wala dhalin amin ko da sirrikanta da salatanta duk shi yayi mana bayani gurgurdan iko. To ita muke farawa kullun da ita. Fatiha ɗayan kai kana tana daidai da saukar Qur'ani. Ita muke yi ba. Ko bayan Fatiha ɗin nan, bayan Fatiha muna karan sai salati. Ko kuma da ma Qur'ani ne ce faqar umma ta yasar min alquran. Abin da ya sauƙaƙa mu karanta ko ba mu haɗe 60 ba mi Fatiha in mun yi mun shiga. Istighfari Allah ne ya ce fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina. Istighfari yana maganin talauci. Istighfari yana maganin kunci, ka dinga jin zuciyarka tana yawan kunci, ka dinga istighfari. Istighfari yana jawo haihuwa.
Gaskiya ne.
Istighfari yana jawo samun abincin da za a ci. Shi yasa sai da na Hassan dan sai da Fadima wani ya kawo ya ce yana neman a roƙa masa haihuwa, ya ce kai ta istighfari. Wani zai ce yana roƙan a roƙa masa abincin da za a ci a gida da kuma gafarar Ubangiji, ce kai ta istighfari. Wani zai ce shi kuma kuɗi yake so a roƙa masa, ya ce je ka kai ta istighfari. A muridan su wani yana gudun sai ya ce ya Imam, bayan wancan duk sun tafi, kowa daban-daban ya zo suka tafi, sai ya Imam, na ga mutane mabambanta sun zo amma da amsa ne ka bayar. Yace ƙwarai ko baka ji abin da Alqur'ani ya ce ba, fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. To me neman gafara ba an masa ba? To yusilu sama alaikum, to ba abinci ya samu ba, ruwa ya zo, wa yumdidukum bi amwalin, to kuɗaɗen ma da ake nema za su zo, wa banina, ƴaƴan ma za su zo, waja'alakum jannatin. Kaga kenan ga Qur'ani ya magana istighfari. Sannan kotun koli shugaban talikai kullun yana istighfari. In ka ce me yasa muke adadi, annabi ma ya faɗa adadin. Ya ce kullun yana neman gafarar ubangijinsa sama da sau 70. Wata ruwayar ya ce sau 100 a yini. To kullun sai mun yi 300 istighfari, da safe 100, da yamma 100, a wazifa kuma 30, 230 kullun sai mun yi shi. Kullum sai mun yi 230. In ma 1000 muka yi ba mu yi laifi ba. Dan shugaba ya yi, mu kuma wa in ma mun karar da rayuwar mu haka ba mu yi laifi ba. To istighfari kenan da muke. Ashe Allah ne ya ce ai, annabi ne ya ce ai. Sannan a salatin annabi dama shakundum ne. Inna Allaha wa malaikatahu ta rufe komai. Yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu. So da haka an ce yi salatin annabi, yi salatul fati, duk fatihin waye? Haba alga tamal. An ce salatul fati, a salatin annabi zan ko salatul fati? Fatun waye? Na ce fatun waye? Da Ibrahimi da Fatu waye a gaba? Da Ibrahimu da Fatu waye a gaba? To ɗauki wanda ka ɗauka, mu mun ɗauna mu. Ni dai ba zan ga Ibrahim ajiye Fatu ba. Wallahi lazim. Ko tajalli annabi Ibrahim, annabi Fatihu za mu ɗauka. Suna ne daga sunayen manzon Allah. Inna fatahana laka fatahan. Ai shi ne.
Shine ba abin da ake salatin annabi ne. Shi ko salati ga shugaba akwai ruwayar da ta zo, duk wanda zai yi annabi salati 10 da safe 10 da yamma, annabi ya ce sai ya shigar da shi aljanna. Ga hadisin sahabbai da suka zo gabansa, kai mala'iku, sayyidina Jibril, sayyidina Mika'il, sayyidina Israfil, sayyidina Azra'il. Kowanne alƙawarin da Jibril ya fara yi, duk mutumin da yi ma salati 10 ne alƙawarin ni ne zan sha da shi, zan tsallakar da shi siradi ran lahira. Mika'il ya ce ni alƙawari wanda ya ma salati 10 a yini, ni kuma ni ne zan ba shi ruwan alkausara, ba zan bari ya sha da hannunsa ba. Israfil ya ce ne alƙawarin ni kuma wanda ya ma salati guda 10, ni ne zan sujjada ina roƙa masa gafara, ba zan ɗago ba har alƙiyama ta tashi sai Allah ya gafarta masa. Azra'ili mai ɗiban rai ice ya Rasulullahi ne ma alƙawarin wanda ya ma salati guda 10, ni ko zan yi sujjada, ni in na zo ɗaukar ransa zan ɗauki ransa irin yadda nake ɗaukar ran annabawan Allah. Wanne za mu ajiye nan? Na malam Tasono za mu ɗauka mu murna yayin faɗi mutu?
Ina.
Kai ko ma me za a yi? Ga ɗan Fadima ba zan ɗau ɗan faɗuwa ba.
Wallahi ba zai yi ba.
Kalas.
Saka da alkhairi.
A hadisin Aba Huraira da shugaba ya sa shi a masallaci ya kula da baitul mali, ba a samu wani ya zo yana ɗiba ba. Manzo Allah ya ce kamo shi. Da daddare da ya zo daga ɗan tsoho kyamis kyamis ya damkar ya afuwa ya nema. Kar ka sake, ya ce ba zai sake ba. Ana ganin shugaba da asuba an yi sallah, ya ce Aba Huraira ya kuka da bakonka na jiya? Ya ce ai ya ce ba zai kuma ba. Manzo Allah ya yi murmushi ya ce bakonka zai dawo. Ai dare yana yi ya sake da masa. Ice wallahi ƴaƴansa yake bawa abinci daga yau ya daina, ya tafi ya ƙyale shi. Ka san sabai da an musu magiya da Allah. To kamar yau daɗi na yi magiya da manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Su Allah suka sani na annabi Allah ya kwankwada musu.
Wannan haka.
Mu kuma mai gida aka kwankwada mana kuma daidai. In ka riƙe Allah ba shi ka samu matsala. Dan duk san ka da shi baka kai Yahudawa ba, na hannu abu na wallahi wa ahibba'uhu. Ka je ku karata kai da shi ka gani. In dai ba annabi ba za ka ga daidai ba. Yan uwa, wannan istighfari kenan ko salatin annabi. La ilaha illallah ko fadkuruni azkurkum. Abu Zarr al-Ghifari kowa ya san matsayinsa a sahabbai da ƙaunarsa da shugaba, shine wanda annabi ya bushara ya ce Abu Zarrin ka musulunta kai kadai, za ka rayu kai kadai kuma ka mutu kai kadai. Haka annabi masa wannan rumanar. Shi yasa da ajalinsa ya zo, matarsa ya tabbatar masa ajali ya zo, mutuwa zai. Ta ce to wa zai ma jana'iza? Ya ce annabi ya ban labari mutane ne za su zo su yi min da ba amma san su waye ba, su za su yi min jana'iza. Ce a hanyar nan bayan ba matafiya yanzu ya za a yi a zo? Ishe ke wallahi sai sun zo. Tun da annabi ya ce za a zo wallahi sai an zo, ba za ki bani guri. Ba su gama magana ba suka ji haniniyar dawakai. Ce ba na gaya miki ba? Ya san tafiya zai, kuma mai matafiyin ya gaya masa ya za a yi.
La ilaha illallah.
Wannan Abu Zarrin shi ya tambayi shugaba da bakinsa, ice ya Rasulullahi, ba na abin da zan yi ya kusantar da ni zuwa ga aljanna, ya nisanta ni ga barin shiga wuta. Manzon Allah sai ce ka yi kyakkyawan aiki. In kai kyakkyawan aiki zai nisanta ka ga barin wuta, zai shigar da kai aljanna. Sai ce to ya Rasulullahi, la ilaha illallah tana cikin kyawawan ayyuka? Annabi ce la ilaha illallah ita ce mafi kyawun kyawawan ayyuka, kuma ita ba muke yi. Ɗaya ake kalla ta zubar da zunubai. Shi yasa irin wannan ne zaka ji shehunai in an tumbatsa ka ji an ce ɗin nan yan aljanna ne. Sai ka ji ana yawa ne to sun raba aljanna, ba raba aljanna suka yi ba, yarda da zancen annabi ne.
Allah ya saka.
La ilaha illallah kalami man qalaha faqad dakhala hisni wa man dakhala hisni amina min iqabi. Sadiqul masaduqu ne ya ce Allahnsa ya ce la ilaha illallah zancensa ne. Wanda ice la ilaha illallah ya shiga birninsa, wanda ya shiga birninsa ya kuɓuta daga azaba. Mu kuma ahlu la ilaha illallah ne.
Wannan
Ana faɗa a zauna da zunubi.
Ina.
To kullum sai mun yi 300.
Allah ya saka da
Inayatu Rahman, Inayatu Rahman fi tahzibi akhlaqil insan ya kama na cewar yana cewa kakansa Muktaru rundunar rauhanai ce suke zuwa wajensa, sai ce kafanin Rahman, suna neman yi musu hidima, ya su dinga yi masa hidima. Sai ce a ku Ubangiji Ar-Rahman ya ishe ni, Allah ya ishe ni, ba na buƙatar taimakon ku. Ya kai matsayin da sai dai ya rufe fuskar sama Saboda mukami da ya kai na ɗanyatar salatin shugaba, hasken ya rufe shi, ba za a iya haɗa ido da shi a nutsu ba, saboda hidimar da iya shugaban halitta. Shine fa kakan Shehu Tijjani. Kaga ɗan giwa ai giwa ne. To kuma baba sama ba haka. Sunan ummansa sunan shugabar malamai a gidan Annabi. Duk waɗannan mataye taran da suka haɗu suka dunkula suka zauna tare a Madina, to shugabarsu ita ce Nana Humaira. Har ma sahabbai ya ce na sanar da ku rabin wannan littafin ko rabin wannan addinin, rabin ku nema wannan wajen wannan je yarinyar. Idan suna neman ilimi to su zo gabanta, za ta tura musu. ‘Yarsu ce, jika ce a shekaru, amma a ilimi ta zama uwa kaka. To sunan mahaifiyar Shehu Tijjani sunanta ce mahaddaciyar Alkur'ani, masanar ilimi fanni-fanni, sannan babanta ma shi ma waliyin Allah ne, Shehu Muhammadu Sanusi. Kabirin an kabirin dama innal khiyara wa mubanul akhyar. A inda kaga mutumin kirki to dan mutumin kirki ne. In dai kana so ka gane mutanen kirki to ƴaƴan masu kirki su ne suke zama na kirki. Wanda ka gan shi a sharari to daga can ya fita. Allah ya kiyaye mu. Maulana Shehu Tijjani Allah ya kara masa yadda, an kai shi makaranta ya fara yana shekara 6, kai shekara 3, bai haɗa 7 ba face ya zama gangaren a hadda Alƙur'ani. Gangaren a hadda Alƙur'ani. Bayan ya zama gangaren, Shehu Tijjani bai wuce shekara, bai kai 20 ba, duk fannin da ake buƙata ana zuwa gida neman karatu wajensa. Duk kuma malamin da ya zauna gabansa sai ya haɗe iliminsa, sai ya koma shine ɗalibin, shi kuma shine malamin. Duk garin da ya shiga ya zauna haka Allah ya masa fatahi. Shi yasa tun a tasowar tasa da iyayen suka ga wannan hasken sai suka ce ba abin da ya kamata su yi masa face kawai a yi masa aure. Domin yana daga cikar kamala mutum ya zama cikakken mutum, inda ya da lafiyarsa to a yi masa aure. Domin mukamin da mai aure yake hawa, wanda bai da aure ba zai iya hawansa ba. Sallan mai aure ta ɗara ta mara aure. Zama kawai mai aure ya fi mara aure. Ka zauna da mataka kuna hira ya fi mara aure ya shiga masallaci yana sallah.
Allahu Akbar.
Haka Abu Hurairah ya faɗa. Haka Abu Hurairah yana nan a Qurratul Uyun, yana nan karatun.
Allah ya saka.
Kai awa ɗaya da iyalinka ya fi mara aure shekara 1000 yana ibada. Haka Jafaru Sadiq shi ma ya faɗa.
Alhamdulillah.
Ai daraja aure ba ya kankanuwa ba ce. Shi yasa iyayen Shehu Tijjani sai suka yi masa aure dan kamala ta fi cika da nutsuwa. Sai dai kaga alkhairai tana saukowa, da an tashi ga an ce ga Abul khairi, ga ummul khairi, ga sirrul khairi, khairi khairatu ne za su yi ta zuwa. To an riƙe dalailin, dole khairatu su biyo baya. Sub sub sub. To haka Shehu Tijjani Allah ya kara masa yadda da aka yi masa wannan aure, shi ba bukatarsa zaman auren ba, bukatarsa kujerar kakansa ta khilafa, wannan taboyan shi sirrin ɓoye ke nema. Daga a dare ɗaya mahaifan suka rasu. Akwai ruwa da shi ya kama na a wannan littafin inda aka ce a shekara ta 1000, tunda an haife shekara ta 1150, aka ce iyayen sun rasu duk su biyu a dare ɗaya a shekara ta 1166. Akwai ruwa da ta zo da wannan. Kaga wannan ruwa ya ce ya zama yana shekara 16 suka rasu kenan. Tana cikin wannan littafin, wannan Qutbul Maktum. Akwai ruwa da aka ce a sun kai shekara 21 ma ko 20 sannan Allah ya karɓi ransu. Shekararsa ta 21 ce to shi ba zai zauna ba, ya sallami matar, ya ce ke ya ce ba zai yi in zauna a rayu da ke kuma kina cikin wannan yanayi ba, zan yi tafiya kuma doguwa ce ba dawowa ce ta yanzu ba. Ya sake ta saki kyakkyawa, ya ɗau goma ta arziki ya mata, ya ce akwai hasken da nake nema lokacin dawowa ta kuma ba sani ba sai Allah. Wannan ya sa Maulan Mushe Ahmadu Tijjani ya kutsa ya shiga ya fita, ya kutsa ya shiga ya fita, da malamai suna ta bayani ya yawaitu wannan bayanan a gurare daban-daban. To mas'alar da na so mu dan tattauna a kanta, mas'alar da mafi yawa aka rafkana gabarinta, ita ce shi abin da muke a ɗariƙun baki ɗaya ba wani ra'ayi na Shehu Tijjani a ciki. Tun daga lokacin da ya haɗu da shugaba, tun da yanzu 'yan zamani ne mu, komai ya zama ɗan zamani. Wannan haɗuwar da i da shugaba da farko, Wasu za su ga ya zai a ce an haɗu da annabi bayan wafati. Alga ta malam, in ba ka da ido, wasu suka ce sun ga wata, ka haƙura ka sallama ka ɗau azumin ka kawai. Ai ba abin da Ƙur'ani ya ɓoye. Zancen a ce ba za a ga annabi bayan wafati, wa ya gaya ma? Ina ka gani? Ƙur'ani ya ce in an tafi ba za a ga mutum ba? To ina ayar da ta ce bismillahir rahmanir rahim la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatun. Wanda suka mutu a wajen yaƙi, aka kashe su a wajen yaƙi, kar ku sake ku zaci matattu ne. Mu koma da'irar farko a sahabbai, Siddiqil Akbar. Ka je ka duba kissar wafatinsa, me ya faru? Lokacin da sai na Ababakar zai wafati, ya yi wasiya, ya ce a binne shi a makwancin shugaba, a kusa da shugaba, ɗakin yasa. Ya ce amma da sharadi, idan kun je za ku sanya ni a ɗakin, sai ku dakatar da ni daga waje, ku ajiye ni, ku fara yin sallama. Idan kun yi sallama, ku ce da Abubakar kuka zo. Idan an amsa muku sallama, an yi izini daga ciki, ku buɗe ni ku shigar da ni. Amma idan ba a amsa muku sallama ba, Allah bai keɓance ni cikin masu zama a wajen ba, ku juyo ku kai ni makabartar Bakiya.
Na'am.
Abinda mai ruwayar suka tabbatar, na Ababakar ana zuwa da shi, ana sallama, kan su gama rufe baki an buɗe ƙofar, ba ma amsa sallamar ba, an amsa an buɗe ƙofar. Ice muka shiga ba mu ga waye buɗe ba, ai ba sai an yi bayani ba. Kai sai an ce ko ba kowa a ɗakin sai sayyidul wujudi. To waye buɗe kenan? Wane ne? Shine. Dama wa ake so ya buɗe? Shikenan. Wannan haka aka yi da sayyidina Abubakar Sadiq. Maganar tana cikin Nurul Absar fi manaqib ahli baitin Nabiyil Mukhtar. In an duba za ga wannan karatu a ciki. Baya nan ya ce ai masa haka, shi masoyi ya sanya yake. Wato shi ajin soyayya in ba masoyi ba ba a iya ganewa. Lokacin da budurwa ta ɗau hannu ta kwaɗa saurayi mari, ba cewa yake wayo ba, ya ji daɗi, hannun masoyiya ya taɓa shi. Mun ji Shehu ya gaya mana wata kissa kan wata baiwar Allah, an ba a manta ba, Maulana Mai Urdadu, kusan kashe shi matar ta so ta, yarinya ce aka yi auren dole, ta kusa yanke masa lafiyar, aka kai shi asibiti. Amma yana gadon asibiti ake cewa bawan Allah Alhaji a sake ta a rabu da ita, ce kai ƙyale kuruciya ce.
Allahu akbar kabira. Subhanallah.
A ga kallahu to ai ko ni da kuruciya ta wallahi an gama kuruciya kuma anan Allah ya jire ta kansa a gidan kuruciya.
Wallahi.
Kisa a sarari, amma ce an ce sai da aka hada da addu'a aka rabu.
Allahu.
Me yasa? Soyayya. Idan ba ajin so kake ba, ba za ka gane ba. Kisa wani a masoya ka ce wai ku yaya ba ku da nutsuwa ne in kuna ambatan annabi? Kuma an ce kaza, an ce kaza, ya ce ku je ku tambayi Uhudu. Amsar mu iri ɗaya ce, abin da ya ma sai ita ce kawai, bai ka ƙara tambaya ta ba. Shi da ya ga shugaba nutsuwa yi kasa, kowa da sigar sairinsa, kowa da hanyar da ike tafiya. To a hanyar Uhudu majazubai suke. Alƙara lafiya. Muhaqqiqai mu daƙiƙai sun shiga sun kumba sun batsa. To shi yasa maulan mu Allah ya ƙara masa yadda yan uwa a wannan muqamatu da ya samu, wannan mushafahar, in ka duba a gurguje wannan kadai ta isa ka gane ganin annabi a sarari jaizi ne.
Gaskiya ne.
Tun daga Qur'ani ya bayani, shi kuma Qur'ani ba a jare shi. Bayan wannan mu koma cikin kissar Uzairu. Shekarar sa nawa da mutuwa? Shekara 100 Allah ya karɓi ransa da shi da jakinsa. Fa ba'asahu Allahu mi'ata ko fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha.
Mi'ata amin.
Ko ba haka kace ba? Allah ya kashe Uzairu shekara 100 kuma ya tashe shi ya tashi. Allah ya tashi Uzairu ya kasa tashin Habibu.
Ina. Ba.
Bar ta Uzairu, mu shiga Kahafi. Ashabul Kahfi, in ji Alqur'ani, sai da suka zauna falabisu fi kahfihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'an. Mutanen Annabi Isa ne sai da suka shekara 300 a kabari, a kwance a mace, amma bayan shekara 309 Allah ya tashe su. Sai an ce ya tashi annabi?
Ina.
Shi mai ruwa uku ne kai? Amma a ce an gan shi kana kokonto?
Annabi aka ce aka maka Allah shi fa ba mutum ne irin mutane ba. Saboda haka mas'alar sa ba a dan ko sahabbai ba irin mu ba ne wallahi.
Tabbas.
To balantana kuma shugaban halitta. Wannan layin jan layi ne, Allah baya bari a ƙetare a kwana lafiya. Duk isarka, duk tambatsarka, duk iliminka, wannan jan layin an shiga Allah sai ka ji yanzu, sai ka ji tsakanin mutum da Allah, sai ka ji husuma. Sai an ji Allah yana faɗa da mutum. Ka je ka duba Qur'ani ka ga wuraren da idin gayi. Kaga wannan hujjar ga mai hankali ya isa a gane. Shi yasa abin da na ɗau masu inkari fassara biyu ce a fahimta ta ne, ko hasada ko jahilci.
Tabbas.
Ni dai ana tunanin wannan abu biyun ne yake ja matsala.
Hassada ce. Hassada ce.
Hasada, jahilci. Hasada ba za su iya samun Fathul akbar ba. A bacci ma ba su ga shugaba ba, bare su gan shi a sarari.
Za su iya ba wallahi.
Ya zai a ce ana ganin sa su yadda? Ai ba za su yadda ba. In an ce miya kullun da kaza ake, ba zai mutum ba zai yadda ba, dan da kwakin ma da ƙari yake ci.
Allah ya ƙara lafiya.
Mu kuwa a Madina ma ture ta miki.
Allah ya saka da.
Haka ne? To ka gane ga mai hankali, in an ce annabi ba a gwada shi da mai hankali. In ka ga mutum ya gwada annabi da hankali, to mahaukaci ne.
Gaskiya ne.
Wannan kenan. Wannan ganin da iyo shugaba yana shekara 1000 ne, a shekara ta 1190. Kaga an haife shi hijirar shugaba 1150, yana shekara 40 ya samu wannan fatahin, bayan ya karɓi ɗariƙu daban-daban, malamai sun sha yin bayanansu. A wannan shekara 40 ɗin da ya ba shi ɗariƙarsa, ɗariƙar ma abu biyu ya ba shi: istighfari, salati. Shi kenan abin da aka ba shi, istighfari, salatul fati. Ita yayi ta yi ita sai da aka shekara 10 a haka. Irin tsarin musulunci akan wannan tsarin ake. Da musulunci ya zo ba kawai ce aka yi ai shaida abin bauta da gaskiya shine Allah, a daina kama ana roƙon ruwa. To na mai gida miman ne, mimun sallallahu alaihi wasallama.
وإن سألت عن وجهه
Idan kana tambayar kuma ya fuskar ma'aikin Allah yake, to wata ne wanda icika da kyau cika.
كان بدرا أتم بالحسن تتميما. وإن سألت عن صدره
In ma kana tambayar ɗan uwa yaya ƙirjin ma'aikin Allah yake ne, mai kubutaccen ƙirji ne.
كان سليما.
Ya salimal kalbi kad ahaye ta kalbi bil Wisal bil munaharakatani wal qalbu bil wasuqan gal waswas gal bin qita'in min habibin miqwalil qawwali qal ya kaliyal bali qal balbalta bil bal bali bal. Mai gida sallallahu alaihi wasallam yana kwana ya tashi ba yaƙin kowa a zuciyarsa, amma ya ce wannan yana daga sunnarsa, wanda ya sami iko daga cikin ku ya aikata haka shine salimal qadar. Shi sa Allah ya ce alam nasharaha laka sadaraka. Masoyi ba ni ne ne yalwata ma ƙirji ba, wa ya isa ya taba mun kai? Nai maka kirjinka kubutacce. Ai maulidin ƙirji ma Shehu mana. Alam nasharaha laka sadaraka. Allah ya yalwata ƙirjin hissan wa ma'anan, ya cika da ilimi, ya cika da kwantar da kai, ya cika da tawadu, ya cika da wa'azi, ya cika da taimako, ya cika da kyauta, ya cika da jarumtaka, ya cika da gabatuwa sallallahu alaihi wasallama.
وإن سألت عن قلبه
In ko kana tambaya dan uwa yaya zuciyar ma'aiki take, to me jin kai ne, saboda tsabar jin kan manzon Allah da tausayinsa ma ya jawo har dabba tausasa mata yake, ba ma ya so ya zakara ma ya hana a zage shi, ba mutum ba ko la tasubbi in ji shugaba.
كان رحيما.
Zakara ma a zage shi haramun ne a wajen ma'aiki. Kaga za mu ga dabba ne da an same shi bire ga watan maulidi illa kalilan giggirbansa muke yi mu dan warwasa, ko ba haka ba? Allah sarki. Amma saboda tausayi na shugaba ce kar a zage shi. Annabin da bai bari an zagi dabba ba, zai bari kuma a zagi dan adam? Ba zai bari ba. Allah ya saka masa da alkhairi. Na'am.
وإن سألت عن
Dan ma kan mi zagin sai ya tsawatar mana. Ila an ci mutumin da ya zagi iyayensa. Sulai, ya za a yi ko mutum ya zagi iyayensa? Ya ce idan mutum ya zagi mutum shi ma ya rama, duk sun zagi iyayen. In ko shi ne yi zagin ba a rama ba, to wannan shi ya koma da abinsa. To gumaka ma Allah ya ce a gaya sahabbai kar su zage su. Ko? La tusqaya musu la tusubbu alihatahu. Kar ku zagi ubangizansu. Fa yasubbullaha adaw wanda kuke so za su taba. Kai kana ganin ka taba kaskantacce da ba kowa ba, To shi kaskantaccen kowa ne wannan a wajensa, shi kuma sai ya taɓo wanda kake gani maɗaukakin. To da a taɓa ma naka maɗaukakin, ya haƙuri ka ƙyale kaskantaccen, rashin zagin ba zai rage masa daraja ba. Na'am.
Wa in sa'alta an khulqihi.
Idan kana tambaya dan uwa yaya ɗabi'ar ma'aiki take sallallahu alaihi wasallam, Mai girman ɗabi'a ne.
aziman.
Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin. Allah ne azimu ya kalli mai gida ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya saka masa da alkhairi. Na'am.
Wa in sa'alta an zahrihi.
Eh, in ko kana tambaya dan uwa yaya bayan shugaba yake,
fa khatama bi khatimin.
Ai bayan wani tsari aka yi masa, Allah ya cika masa shi da hatimin annabta, sitamfin da aka yi masa kenan. Sa gaban ka inda ka ga dama, ni ne mai taimaka maka. Tawajjaha haisu shi ta inda duk ka ga dama ka yi daidai ne, ni ne mataimakinka, ban sa wani ya ma bodyguard ba, ni ne bodyguard ɗinka. Duk inda ka sa kafa to ni ne a gurin. Shi yasa kaga da yaƙi yaƙi ya ɗebi ƙasa ya watsa, Allah ya ce ni ne wallahi. Masoyi, ai ba zan wahal da kai ka durƙusa ka yi aiki ba, ni ne na ɗebi ƙasar, ni na watsa musu. Kawai tasarrufi ne dan kar a gane ni, sai ne tasarrufi cikin dai tajalli cikin ka kawai. Amma inda za a dube ka hakika ba kowa, ni ne kawai nake aiki. Wa ma ramaita, wallahi ba kai kai ba. Idan ramaita kuma ya ce idan ramaita yayin da kai, walakin Allah, sai dai cewa kai ni Allah ne, in ji Allah. Ke yasa shi yake cewa wa ko menene wa rabbi ma ramaita, ramaita in ji Shehu Islam ya ce wa rabbi ma ramaita, kai jiba, na rantse da Allah ba kai ka jefa ba. Wa inna ma sifatu jalalin lil jalili fala ma'awa, sai dai kurum.
Wa in sa'alta an kabbihi.
In kuma tambaya kake dan uwa ya tafin mai gida yake,
kam agana adima.
Shi ma tunan yi maulidinsa. Duk wannan gaban da shi karanto mana anan, to ba ƙwaya ɗayan da shi bai mana littafi a kansa ba, ba ɗayan da shi bai mana littafi a ciki ba, bai mana wato maulidi a kai ba. Eh, Allah ya saka masa da alkhairi.
Wa in sa'alta
Albaiti Mustafa sanin kudu. Na'am.
an
So da haka in ana neman wato tafin annabi, to sau da yawa ya wadatar da wanda bai da shi da yawa. Wannan hissan wa manan fa an zo babu kuɗi, ya ɗebi kuɗi ya bayar, ba a ga inda ya ɗebo ba, kuma ba gaya aka yi ba, kawai zubawa aka ga an yi, aka ga kuɗin ya cika kuma da ilimi ko ya yi wa Aba Huraira. Wannan hannun kuma ya ɗebi ruwa ya bayar an sha. Wannan hannun da ya dafa gurasa mutum 1000 sun ci. Tun safe har azahar a gazatul azabu ne ko?
Wa in sa'alta an qadamihi.
In ko kana tambayar yaya diga-digan shugaba yake,
kam taqaddama lil
sau da yawa wannan kafar ta gabatu zuwa gaban Allah, kullum cikin bin Allah yake. Fa kam raha fi zati ilahi wa kam gada.
In sa'alta an aslihi.
Idan ko kana tambayar dan yaya asalin mai gida yake, Babban magana shine madaukakin madaukaka.
kana sharifan.
Su ma sharifan ba su ɗaukaka ba sai da raƙuwarsu da shi, sai suka zama shurafa'u.
Na'am. Al-fasl al-awwal.
Wannan kasan ɗabi'ar Maulana mai ado da annabi, duk abin da zai zance a kai sai ya fara zance da abin zance, sai ya fara magana akan abin magana kafin ya magana kan komai. Tare da magana kan Shehu Tijjani, magana ce kan manzon Allah. Ko ba komai shi jininsa ne, nasabarsa ta tokare zuwa gare shi hula 25. An wane, an wane, an wane, an wane, wanda a zaman da aka yi a ƙoƙi ko an kawo wannan bayanin, Halifa na ƙoƙi ya yi wannan maganar a ƙasida shehi da aka fassara Majma'ul Bahrain, cewa Annabi alaihi salatu wasalam shine kakan Shehu Tijjani, kuma shi ya gaya masa shi da shi yana da nasabar koyayya ajiyayya. Amma abin al'ajabi, wata rana iyaye masa hijabin, ya gan shi ƙuru da muzu iri-iri, ya ce masa kai ɗana ne, kai ne wane ɗan wane, kai wane. Bai gushe bai yana ce masa shi ɗansa ne, ka dangana da ni ta Hassan, sai da numfashinsa ya ɗauki. Yana gaya masa sunansa irin sunansa ne, sunansa Muhammad, laƙabinsa shine Ahmadu. Wannan sunan da yawa waliyai sun samu wannan. Wata ran malam mai daɗi ko yace ya duba Ahmadu Ahmadu a manyan waliyai da aka yi a duniya sun kai sama da guda 50 da wani abu. Ahmadu kawai masu wannan sunan sunaye ne da in dai an sa To sai sirri ya taɓa su. Suna ne wannan babban sunan da shi wasu sunaye ne da suke tasiri a cikin al'umma. Duk da duk sunan shugaba da ka sani to yana da tasiri ga duk wanda aka sawo shi, amma waɗannan su ne shugabannin sunaye. Dama kuma ga gundarin sunaye da shi mana Sayyidul Asma'i, su wanda wannan babban sunan mimun ha'un mimun dalil, shi yasa har ya ja mana kunne kan mu zo muna ishiriniya da kirinki mu ce wa yabbun nabiyal Hashimi ya abin yabo. Yace ai ka taƙaice ban, ai ka taƙaice ban ko haka ita magana kai ka taƙaice, ai ka ce abin yabo ka tsaya a nan, ai baka fassara sunan ba. Ai ba abin yabo ne kadai sunan. Bayan an ce Ahmad sai a ce shi ne, in an ce Hamid sai a ce shi ne, in an ce Mahmudu, to ai kowanne yana da fassara, kuma fassara tana koma cikinsa. Mai dalail ma ya ka 201, kuma su ne a rubuce a Madinatul Rasul, daga babu salam zuwa babul baqiya, su ne riras tun daga nan har zuwa nan. Na tabbata ina yi ga wani can ya gano ni, Shehu Salmanu. Duk mafiya duk wanda ije gurin zai tuno ga sunayen nan a rubuce tun daga babu salam har zuwa babul baki a inda ake fitowa, sunayen bibbiyu a haɗe a haɗe su 200 da guda ɗaya, amma fassarar cikinsa yake koma. To Shehu Tijjani shi sunansa ne Ahmadu, mahaifinsa kuma shine wannan gundarin wannan sunan, kakansa kuma Mukutaru. Kaga Muhammadai ne suke tasarrufi. Ka san ko wannan sunan ko a layi kaga wannan sunan to gidan ya fi kyau insha Allah rabbana. Gidan ba talaka, in kaga ana sa wannan sunan da yawa to gidan sai ka samu a layi ba mai arziki irin su, saboda darajar wannan sunan na shugaba. To shine sunansa, shine sunan babansa, kuma shine sunan kakansa da kakannin. Haka nasabar suka dinga tafiya. Da ka ji ɗas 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 sai a tsallake kuma sai a sake koma cikin sunan. Mukutaru ɗin nan shine wanda saboda salatin da yake wa shugaba da himmarsa da kusancinsa zuwa ga halarar shugaba sallallahu alaihi wasallama ya miko tana ai ga gefen waje nan. Ko a ɗariƙa in an kwanta bacci kayi lazumin safe, kayi lazumin yamma, duk ibadar da halitta aka yi an baka. Ka koma Qur'ani yayi wannan labarin ko bai ba. A daina juyar da kwakwalwarka, ka je ka duba amanar rasulu mai annabi ya ce a kanta. Wanda ya karanta ta da daddare yana da ladan tsayuwar dare. Ba haka ba ne? Annabi ne faɗa. Wanda ya sannan wani aikin yana shafe wani a juma'a annabi sama cewa wanda yi wanka ya ɗaura alwala ya tafi masallaci ya je ya zauna ya saurari liman ya yi huɗuba, aka tada sallah, aka yi sallah da shi, an gafarta masa tun daga wannan juma'ar laifin da iya bayansa tun daga wannan juma'ar har wata juma'ar da zo ta zo yana bonus. Duk abin da yi an gafarta masa. Sannan ya biyo Allah rancen kwana uku. Dan a ɗariƙa an ce ga rumanar da aka yi, ɗan uwa kai mamaki. Duk wannan tasarrufin kuma da ake akwai a waya. Duk rumanar da aka ce Shehu Tijjani an yaye masa an yi kaza, waya tana da shi. Mu 'yan zamani ne. Ganin na nesa ɗebe mutane yanzu a shige da su ba a yi a waya. Lakar maka Allah yanzu duk ka ɗebe mu nan, ka ɗau hotunan mu, ka ɗora ka tura biza, duk ba shigewa zami ba? Shigewa zami kawai sai dai ka ji an ce mu fito sai Madinatu Rasulu. Yanzu an wuce zancen ma wai sai ka zo face to face an hotonka. Sai yan uwa ayi afuwa, dama abin falala ce ta Allah kuma da yanayi na arzikin shugaba da albarkacin zama gaban Maulana mai wudadu aka ɗan ji gwargwadon abin da ya sauƙaƙa na wannan ajizi ɗan yaro a gaban waɗannan manyan rijalai, wanda dama tarbiyyar shi ce haka a gabansa ya tashi wannan ya koyar, domin idan bai mana haka a gabansa ba to sai mu je a yi wani abin da ba daidai ba. Amma idan aka yi saita mu ana daidai, ko uba da ɗa in girma ya zo za ga uban yakan ɗau babur ya ba ɗan ya ja, ko mota ce ya ba shi ya dinga ja. Hikimar da fa shi yake ja, yanzu kuma shi yake jansa don ya nuna masa yadda ake tuƙi. Dan idan zai wani abu ba daidai ba, su manya sun ga gaba sun ga baya, sai a da shi hanya. To wannan falala ce aka ga an yi mana haka. Allah ya ƙara muku lafiya khalifa, Allah ya ƙara lafiya shurafa'u da duk manya ga sunan, da ɗaya halifa na gogi da kuma babban malami ga sunan ana zaune da su Sharif.
Daidai ga su da sauran malaman nan namu, Allah ya saka muku da alkhairi. Khalifa, Allah ya dada jan kwana. Guddado, Allah ya dada haɗa kawunan mu duka baki ɗaya. Allah ya tabbatar da mu akan daidai. Rabiul Awwal yana towa, Allah ya tsaya mana, Allah ya tsaya mana, Allah ya zazzago, ya kwanto, ya miƙo, ya zubo salkoki da taskokin arziki idlaƙan da ba lissafi, ya kwaranyo a hannun masoya annabi. Duk wanda zai wa annabi hidima, Allah ya kwaranyo masa arziki mara iyaka. Allah ya sa duk maulidan da zami sai dai a koma a nutsa a ƙoshe da kuma coin in pocket, insha Allah rabbana. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. والحمد لله. سلام الله عليك يا إمامنا تجاني.
سلام الله عليك يا إمامنا تجاني.
بسم الله تعالى يا جل يا رحماني، صلاة الله كثيرة على صاحب الإحسان.
سلام الله عليك يا إمامنا تجاني.
سلام الله عليك يا إمامنا تجاني.
سلام الله عليك يا إمامنا تجاني.
يا نجل عائشة يا سبط للحسنين، يا نجل محمد يا صاحب الإحسان.
سلام الله عليك يا إمامنا تجاني.
يا ابن خير الخلق من لا له شرواني، إني محبك شيخ كن بي مدى الأزمان.
سلام الله عليك يا إمامنا تجاني.
إني محبك شيخ كن بي مدى الأزمان، يا ذو القدر معلى في الجن والإنسان.
سلام الله عليك يا إمامنا تجاني.
يا سيدي إمامي يا حافظ القرآن، يا حافظ العلوم متفنن تجاني.
سلام الله عليك يا إمامنا تجاني.
يا حافظ الحديث بحر الفخيم إمامي، يا ساقي القلوب للبعد أو قرباني.
سلام الله عليك يا إمامنا تجاني.
يا ذي الوجه دليق في قدرة الزمان، يا من هدى ظنون بنذره لحظاني.
سلام الله عليك يا إمامنا تجاني.
فكان من صلحائي ببركة التجاني، يا مذهب القلوب والهم والعيران.
سلام الله عليك يا إمامنا تجاني.
يا ربنا كريم ألهم لنا الإرفان، يا ربنا رؤوف علمنا من علم يا جل يا رحمن.
سلام الله عليك يا إمامنا تجاني.
بجاه خير الكلب وسيد الثقلين، بجاه أبو الفيد السيد تجاني.
سلام الله عليك يا إمامنا تجاني.
إمامي يا قدوتي تجاني.
سلام الله عليك يا إمامنا تجاني.
يا بدر قد تجلى في دجى الليل داني، يا قطب يا مرادي أنت منجي كل عاني.
سلام الله عليك يا إمامنا تجاني.
سلام الله عليك يا إمامنا تجاني، يا مرشد العلوم يا كامل الإحسان.
سلام الله عليك يا إمامنا تجاني.
يا من رأى الرسول وحدثه الإحسان، يا من أتى بشيء وشاء في شرقاني.
سلام الله عليك يا إمامنا تجاني.
إمامي يا قدوتي تجاني.
سلام الله عليك يا إمامنا تجاني.
يا بدر قد تجلى في دجى الليل داني، يا قطب يا مرادي أنت منجي كل عاني.
سلام الله عليك يا إمامنا تجاني.
سلام الله عليك يا إمامنا تجاني، يا مرشد العلوم يا كامل الإحسان.
سلام الله عليك Ya Imamuna Tijjani.
Allah ƙara darajoji. Allah mun gode. Sai alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ba mu da annabi. Allah ya mu da annabi. Wanda ya zo na wuri, Allah kamar gida lafiya. Wanda kuma shirya wannan mawdi, Allah saka masa alkhairi. Ainihin gidan da rahama gare su. Aje Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya. Allah shi ma Allah ya shiga cikin lamarinsa. Allah bayan sa, Allah amfane su. Kamar yadda malam ya yi bayani, yadda ke hidima can makaranta ake mana gini, sai Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya jika magabatansa. Allah ya jika magabatansa. Allah ya ƙara arzikinsa. Allah ya ƙara arzikinsa. To kamar da muka sani dai, babu za mu ce sai mu ce alhamdulillah. Mu Allah ya yi mana zaɓi wani babu irinsa. Allah ka zaɓa mana annabi, annabi da babu irinsa. Sannan kuma wali aka ba mu wali wanda babu irinsa. Shi ne shi wa amsa ta Allah ƙara da kamar da malamin ya mu a yanzu. Shi wani cewa ko ba komai shi wani jani kamar kana son sa. Ba lallai ka riƙa sa, riƙa sa dama ba wani ma kai ake da ita ba. A'a, ko ba ka riƙa ka kana son Shehu Tijjani. Sai Shehu Tijjani san annabi ne. Mun dai an faɗa yanzu shi malam ya da mu ya ce Shehu Tijjani jinin annabi ne. To shi ko duk wanda ke Shehu Tijjani to annabi ke so. Da haka ko ba ka ɗarika Tijjaniya, ka kasance kana son Shehu Tijjani. Ko Maulana shi ya faɗa yana cewa wa man yuhibbuni wa man yarani din kulli bila buhtani. Ba komai yasa ba ka ga shi so ya ce mai duk wanda yake sona ko ya ganni to tabbata cikin aljanna. Babu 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 ƙarya, wannan gaskiya ne. Yace menene? Yace li'anani khalifatu Tijjani. Domin cewa ni hadisin Shehu Tijjani, ya kuma Shehu Tijjani a cikin zama kana son sa. A gani to da haka dai ko ba ka ɗarika, ɗarika wannan tana rabo ce. A nuna cikin ruwa mai rabo ka samu. Ko ba ka ɗarika Tijjani ba neman ka aiki, da haka ma ba a cewa ka zo karɓa. Sai da kan falalar in Allah ya kan rabo ka samu. Ba neman ka aiki da ita ba. Kawai dai in ma wata ka karanta kana sa, in ko haka ba za ka nadama da ba ta amfani. Don haka Allah ka mu da annabi. Wani shi wannan modi Allah ka mu alkhairi. Allah ka mu da kwa gida lafiya. Allah wani modi da na duniya na aso mai zuwa. To Allah wani Allah zauna lafiya. Wanda za su daga wurare daban-daban na Asabar sama ba wannan ba, Asabar sama insha Allah rabi da aure Allah ta sauɗin farko insha Allah za a zauna a can. To ƴan uwa da za su da wurare daban-daban, Allah ka mai da kwa gida lafiya. Ƴan uwa suke hidima, Allah saka masa alkhairi. Wanda kuma suke ne ba abun yi, to Allah kawo abun da ya yi wa arziki annabi. Allah ka mu annabi. Shi kuma ainihin shehin namu Allah ƙara kusanci da annabi. Allah yanda ya ɗora mu a wannan hanya, Allah tabbatar mu a kai. Allah kiyaye mu zamiya saboda arzikin annabi. Allah ka mu annabi. Allah ka mu da kwa gida lafiya. Allah ka mu da kwa gida lafiya. Allah mu annabi. Fatiha, salatul fati. Allah Ubangiji Allah ka mu annabi. Allah duka makalon kai Allah ka biya mana. Allah ka mai da kwa gida lafiya. Allah ka mai da kwa gida lafiya. Allah ka ba kasa mu lafiya. Allah ka ba unganu mu lafiya. Iya ma Allah saka masa alkhairi. Allah saka masa alkhairi. Allah saka masa alkhairi. Allah ka mana albarka. Allah ka ma mu albarka. Allah ta hana mu Allah ƙara karama lahira. Allah ƙara karama lahira. Allah duka wanda ke damu Allah ka ɗauke masa. Allah ka mana annabi.
Allah ba mu ikhlasi ayyukan, Allah kiyaye mu riya, Allah kiyaye mu hasada. Salatul Fatiha.